Turƙashi. A cewar dai Nasiru El-Rufa'i ya ce yana girmama duk na gaba da shi. To amma a ce dai wannan magana dai ta fatar baki ce, bata je zuci ba. Idan wannan maganar tashi gaskiya ce, ba zai kai shugaban ƙasa kotu ba. Idan kuna jin daɗin wannan muhawara tamu, to ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu za su riske ku cikin ƙanƙanin lokaci. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A cewarsa shi Nasiru El-Rufa'i ya ce yana girmama na gaba, duk na gaba da shi. To wannan magana tashi dai a ce dai iya ta fatar baki ce, ba ta je zuci ba. Yayin da shi El-Rufa'in ya kai shugaban ƙasa kotu akan wata buƙatar kansa, ba buƙatar talakawa ba ce. Yayin da shi shugaba Muhammadu Buharin ya ƙudurta sai an canza kuɗin Najeriya. A lokacin ne a wajen canjin kuɗin Najeriya, shi shugaban ƙasan da shugaban bankin CBN kenan suka ba da lokacin da tsofaffin kuɗin za su daina amfani. Duk wanda yake da tsofaffin kuɗi ya yi gaggawa ya tura kuɗinsa a banki. Bayan masu kuɗaɗe da dama sun tuttura kuɗaɗensu banki, to sababbin kuɗin ba su samu ba, kuma gashi an tura kuɗaɗe banki. Sai da ya zamanto kuɗaɗen sun yi wahala a jikin al'umma. Kafin mutum ya samu tsoho, kafin mutum ya samu sabo, tsofaffin ma wahala suke. Shi ne talakawan Najeriya suka harzuƙa har lokacin da bayan sun harzuƙa, lokacin da Buharin dai ya je Katsina ziyara, ziyarar buɗe aiki kenan, suka jefe shi talakawa. A wannan lokaci talakawan Najeriya duk inda wani gwamna wani ko wani mai muƙami in dai na jam'iyyar APC ne, sai sun mai ihu ba ma yi har ma da jifa. Yayin da gwamnonin shi kanshi Malam Nasir El-Rufa'in yana gaba-gaba a wajen kai Buhari kotu kenan. A ce dai kotun da ya kai shi sun samu nasara, har kotun da ta ce a ci gaba da amfani da tsofaffin kuɗaɗen. Shi Malam Nasir El-Rufa'in bayan ya kai shi kotu. To a wannan muhawara da muka yi, ku danna mana alamar ƙararrawa, ku yi mana sharing, da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu za su riske ku cikin ƙanƙanin lokaci.